To masu sauraro, ko in ce masu kallon mu, a yau ma gani na dawo muku. Ina fata kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yau kuma na zo muku da wani bayani ne wanda shi ma mutane da dama, maza da mata, suna fuskantar wannan matsalar. Shin ka taɓa tsintar kanka a cikin wanda Telegram suka yi wa banning ɗin account ɗinsu? To ka biyo mu a cikin wannan bidiyo, za ka ga hanyoyi da za ka bi wanda za ka gyara Telegram ɗinka ya dawo daidai yana aiki. Kuma duk wasu abubuwa da kai da shi, ina nufin duk wasu mining da kai a cikinsa wanda an yi banning ɗinka kafin, wanda an yi banning ɗinka alhali kana amfani da su, idan ka bi wannan hanyoyi za ka gyara su kuma ka dawo da dukkanin wani abubuwa da kake amfani da su. Kada ku manta, idan yanzu ka fara shigowa cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Madigawa TV, yi mana subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa ta yanda za ku dinga samun saƙonni da zarar mun ɗora su. Idan an yi maka banning ɗin account ɗinka na Telegram da kuma sauran abubuwa wanda a cikin wannan bidiyo da yake tafe za mu nuna muku yadda za ku yi ku haɗa abubuwan da za ku yi amfani da su. Ku dai ku biyo mu a cikin wannan tasha mai albarka.
Jama'a, kowa ya kalli wannan bidiyon tun daga farko zuwa ƙarshe.
To wayanda ba su gane ba, bari in yi bidiyo kaɗan. Idan kana so, a misali farko bidiyon da Abbas ya turo, in ka duba za ka ga naka ya sama ko. To idan kana so ya sama ko blockchain, so ga yanda za ka yi. Kowa ya kalla. Da farko ka shiga cikin MetaMask ɗinka. Idan ka shiga cikin MetaMask ɗinka, so sai ka tafi saman nan inda kuka na yi circle. Idan ka shiga, so zai nuno maka duka, za ga ya nuna ma ko can, kuma ya nuna ma Satoshi Network ko. To ba duk, sai ka koma baya, sai ka shiga icon wannan abin da kuka na yi circle, icon na layi layi. Idan ka shiga ciki zai nuno maka setting, sai ka shiga cikin setting. Idan ka shiga setting, sai ka danna, gashi na zaga an sama networks, sai ka danna. Idan ka danna ka shiga ciki, kana shiga ciki, so za ga ya nuna maka ko da kuma Satoshi Network. To ko din zaka taba in kana so kai editing, ka gyara, ka rubuta blockchain, sai ka taba ko ɗin nan. Idan ka taba wannan ko din, kana shiga ciki sai ka rubuta blockchain. Idan ka rubuta blockchain a ƙasa gashi nan saving, sai ka danna saving. Shikenan ka yi saving, ba sai ka koma ba. Idan ka san cewa ka je ka sa, ka yi copy din wallet address ɗinka, ka je ka sa a Satoshin ka, kar ka ƙara zuwa ka je ka ce za ka ƙara ɗauka, ka je ka ƙara sawa. Sau ɗaya ake yi, domin sau uku suke ba mutane dama. Kuma ba kuma ta mutanen sun ce a kowane lokaci za su iya canja abu, duk abin da magani sun yi za su iya canjawa. To idan ka je ka ƙara sawa sau biyu, ka ƙara sawa sau uku, idan daga baya suka zo suka ce ba da MetaMask za a yi amfani ba fa, sun canja, ila da ba nan za a yi aiki, kaga ka cuci kanka, kai baka cikin lissafi wanda za su yi amfani da ko za su more ko. Don haka idan ka riga ka sa, ba ruwanka, kawai ya isa. Yawwa. Sannan kuma masu zuwa suna tambaya na waya zai su buɗe MetaMask ɗinsu. Don Allah, wannan wani irin magana ne? Duk abin da muke koyawa tuntuni a ce kai baka je kai ba. Wannan kamar ma akwai reni a ciki ma. Mu ne ba mu san me muke ba, ko ba mu da lokaci. To bari in gaya muku, wallahi dukkan admins muna da aikin yi. Kawai muna yin abin da ne tsakanin da Allah. Ba wanda aka taɓa cewa ba da ko sisin shi. Allah ya kyauta.
To a ƙarshe, kada ku manta, kan mutum ya je ya ce zai ɗauki a testnet, wallet address na testnet ɗin shi na MetaMask ya je ya maka a can, ba shi zaka sa ba. Yauwa. Na code ɗin nan da kuma muka ga muka yanzu ɗin nan, shi zaka ɗauka wallet address ka je ka sa a cikin Satoshin ka. Kan mutum ya je kuskure ya ce zai ɗauki na testnet ya je ya sa. Domin wasu na cewa ai sun ga iri ɗaya ne. To idan iri ɗaya ne, network ɗin iri ɗaya ne, wannan wancan an rubuta testnet, wannan kuma an sa ko blockchain ko kuma an sa ko. So kaga ba ɗaya ba ne ba. Idan kuma kai agunka iri ɗaya ne, to sai ka je ka sa. Mutane shi yasa baran ga muku irin wannan tambayen tambayen da mutane suke, irin halin da Yahuda suka ringa yi wa annabawa kenan. Annabi zai aiko kama a cikin suratul Baqara, inda Allah ya ce suka je suka tambaya Annabi Musa, an kashe mana babanmu, dan uwanmu, ba za mu yadda ba sai an gano ko waye. Sai ya tambaye, ka roƙa mana Allahnka. Eh, sai Annabi Musa ya roƙi Allah. Allah sai subhanahu wataala ya ce ka gaya masa su je su yanka dan maraki. Amma da yake su suna da tambaye tambaye, suka ce wani kala, maimakon kawai su je su yanka kowane iri yayi, a sai suka zo wani irin dan maraki za mu yanka? Aka ce ai, ya ce ni Allah na ce ku je ku yanka. Suka zo su ƙara tambaya. Allah kuma ba ƙure shi, duk tambayar kai Allah akwai ansar ta. Bayan nan suka ce kuma wani kala? To kai an ce ka je ka ɗauko na testnet, ai ka je ka ɗauko wallet address ɗinka na ko ba na testnet ba. Ba ruwanka da zuwa ka ce ai kaga iri ɗaya ne. Wa ya gaya ma iri ɗaya ne? Wannan an ce ko blockchain, wancan kuma an ce Satoshi Network testnet, iri ɗaya ne? Sunan ba ɗaya ba ne ba. Yawa, kuma kan mutum ya sa dan Allah sau uku, dan Allah dan Annabi. So ɗaya in ka sa ya isa.
So jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, za mu dawo da wannan ya zama ko instead of T ko. So sai daga farko kawai ka zo ka taɓa nan digon guda uku. So bayan ka taɓa shi, Sai ka zo nan inda ka sa browser, sai ka taɓa browser. Bayan ka taɓa browser, already na riga na rubuta, amma dai za mu dawo baya saboda waɗanda ba su fahimta ba sai ku gane. Sai ka zo ka rubuta scan kamar haka, sai ka sa dot, sai ka sa CoreDAO, sai ka sa .org kamar haka. So bayan ka sa, sai ka ya kai ka cikin address ɗin. So kamar da ke gani haka zai kawo ka. Misali daga farko, ga farkon address ɗin nan ya kawo ka. So bayan ka sai ka scrolling, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa gaba ɗaya. Sai ka zo nan inda ka sa add Core network, gashi nan, gashi nan ɗan farin nan, sai ka taɓa shi. Yauwa, bayan ka taɓa shi, sai ka zo nan switch network, gashi nan, sai ka taɓa switch network. So bayan ka taɓa shi successfully, gashi nan, nan gefe yana mana success, gashi nan ya ɓace. So sai mu dawo haka kamar kuke gani, sai mu dawo cikin wallet nan kenan. Ka taɓa kan wallet, ka taɓa, gashi nan ya dawo automatically ya. So Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Zan nuna muku yadda za ku haɗa Omegan ku da kuma MetaMask ɗinku. Duk wanda ya san cewa yana mining ɗin Omega, to ya ƙoƙari ya je ya buɗe MetaMask ɗin shi. Kada kuma ku manta, MetaMask tana da matuƙar amfani. Ka tabbata ka ajiye abu guda hudun nan. Na farko, password ɗinka da ka buɗe MetaMask. Na biyu, passphrase ɗinka. Na uku, private key ɗinka is very important. Na huɗu, QR code ɗin nan yana nan a kusa da passphrase, za ka gan shi wannan QR code. Kai ƙoƙari ka yi screenshot duka, ka je ka ɓoye su. Idan ba su wa'annan abubuwan, za ka yi asarar dukiyarka. Kar ku manta ku ajiye. Yawwa, a kalla bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe.
So yanzu barin kai ku inda mutum zai taɓa ya je homepage ya nasu, ya ɗauko contact address nasu. So kun ga nan zaka taɓa homepage, sai kai clicking nashi nan gurin, ka taɓa nan. Bayan ka taɓa gurin zai nuna, sai ka zo ka taɓa ga white paper anan, ga ta nan anan white paper, kai clicking kanta. So kun ga gashi ya baku gashi nan, bari ku gani, gashi nan what is a crypto why. Kun ga gasu nan, wa'innan contact address su ne za ka yi copy. Idan kai copy ɗin su, ka je kan MetaMask ɗinka, sai ka rubuta, sai ka yi pasting ɗin wannan rubutun gashi nan akan MetaMask ɗinka. So zai connecting, zai nuna maka kai approving. Kana yin approving shikenan, kai address, ka saka smart BNB chain nasu haka. Bayan ka riga ka gama wannan kenan, sai ka zo akwai kamar idan kuka lura za ku ga gashi wannan. Idan kuka lura gashi tun daga nan abin da ya daga ƙarshe har zuwa ƙarshe 9 ɗin nan, sai ka goge inda aka rubuta wannan bscanning.com ɗin nan, token ɗin nan, sai ka goge iya gurin da goge, sai ka copy kamar yadda za a tura maka da ko a wallet ɗinka. So sai ka copy ɗin shi. Bayan ka copy ɗin shi, sai ka dawo baya. Yawa, sai ka dawo baya. Kun ga yanzu gashi na yi copy ba. So sai ka dawo baya haka, sai ka shiga MetaMask ɗinka. Kun gani yanzu bari in shiga MetaMask ɗina. Yawa, so yanzu misali kun ga gashi ni already ni na riga na yi adding. So kun ga gashi, bari in koma haka. Yawa, bari in koma haka. Yawa, so kun ga yanzu gashi yanzu misali kun ga gashi ni already ni na riga na yi adding. So kun ga gashi, bari in koma haka. Yawa, bari in koma haka. Yawa, so kun ga yanzu gashi nan anan ni already na yi adding ɗin nawa. So misali yanzu za ku yi adding ɗin wannan OMG ɗin nan, sai ka taɓa nan gurin haka, nan wannan important token ɗin nan za ku taɓa. So kaga zai nuna maka haka, sai ka zo ka taɓa custom ɗin nan. Wannan custom ɗin shine za ka taɓa gurin, sai ka zo gashi nan. So misali dama na gaya muku inda ne copy ɗin wannan address ɗin nan, nan gurin haka. Kai copy ɗin shi shikenan, sai ka zo kai pasting a nan haka. So kun gan su? So sai ka zo ka rage shi, ka rage shi. So shi da kanshi ma zai bani adadin shi abin nan ɗin. So kun gani, kun ga gashi ya bani numbers ɗin. So sai ka zo kai clicking kan nan haka. So in kai clicking kan nan shikenan, zai nuna maka import. So already ni da ke ni na riga na yi, na riga da na yi. Yawa, to kun ga already, kun ga yanzu gashi nan successfully already na riga na yi adding ɗinsa. So misali ga wayanda ba su yi adding ɗin ba, za su zo nan gurin su taɓa, za su zo nan gurin su taɓa wannan browser ɗin nan, ka clicking, sai ka taɓa search. So bari ku gani, gashi na yi pasting ɗin shi. So zai nuno maka haka.
Yawwa, to bari in adding ɗin shi. Yawwa, to kun ga gashi ya nuna ba? Sai kai scrolling ka zo ƙasa, ka zo ƙasa. Yawwa, to kun ga ga wani guri a nan gurin nan inda aka rubuta @BSCNetwork. To shine wanda za ka yi saka, kana sa a MetaMask ɗinka ya connecting kenan, shikenan ka gama, sai ka dawo baya. So kun ga gashi a nan gurin ga token ɗin nasu a nan, Omega. Total supply ɗin su ma ba su ma sa shi ba. Gashi nan Omega Network.
Bari in nuna muku yadda za ku buɗe wannan wallet ɗin mai suna Coin Life. Suna na Cizo Germany. Za mu yi wannan abu da gaggawa. Farko ka je cikin Play Store ka downloading ɗinta, ga nan. Bayan ka gama downloading, so abin za ka yanzu za ka yi continue with Google account. Za ka zaɓi email ɗinka sai ka danna. Bayan ka gama, zai nuno maka wannan shafin. A wannan shafin mai ake buƙata? An ce nickname, za ka sa sunanka ko kuma wanda suka baka kai amfani da shi. Sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, za ka zo nan wajen za su tambaye ka cewa no code ko kuma I have the code. Sai ka ce yes, I have. So sai ka zo ka yi accept all, sai ka danna mene? Join. Ina muku da gaggawa ne saboda ba a nan wannan kuma za su nuna maka da za su tura maka da code ta Telegram ɗinka. Za ka gaggawa ka ɗauko shi, sai ka danna can wannan. Gashi wannan confirm ɗin nan. Bayan ka sa wannan lambobin guda shida, sai ka danna confirm. Kada ka manta, idan ya kai ka cikin Telegram, so gashi nan zaka danna start. In ka danna start, za su baka wannan lambar, sai ka zo ka sa. So kun ga lambobin nan, ga sanan code ɗin nan. In ka ɗauke su, zaka yi copy, sai ka je ka sa a wajen can. Kun gane da muka wuce. In ka sa a wajen ka gabe ba, ka ƙara danna, sai ka ɗan matsa da su, ka ɗan goge, ƙara a waɗanda zai ɗan baka wani wannan. Dole sai ka yi yayi, sai ka danna confirm. Kada ka manta, a wajen nan me za ka yi? Next kawai za ka danna. Gashi nan. To yanzu mun gama buɗe wancan. Yanzu me ya rage mana? Wallet. Za ka yi creating ɗin wallet. Yawwa, kamar yadda kaga an baka passphrase a cikin MetaMask, to shi ma wannan za ka yi creating ɗin wallet. Za kuma su baka passphrase. Wannan passphrase ɗin kaka kuskure bace. Za ka screenshot, ba wai ka rubuta ba da hannunka, a'a. Kada ka manta, kaka rubuta da hannunka, screenshot ake yi, a yi copy, sai a je a ɓoye shi. Kuma ko da wai ka ta ɓace, ka san za ka ɗauko shi ka sa. Ba wai in yana ka bar shi a cikin waya ka ba, wai ka ta ɓace ko ta lalace ka yi missing ɗin shi. Domin ba wannan abun babu kuɗin ka, ka rasa kuɗin ka, kar ku manta. So yanzu a nan wannan za ka danna send verification code, za su tura mana sako ta email ɗinka, sai ka ɗauko, sai ka zo ka sa. So nan wannan idan ka zo na kawai ka danna agree, ka gane, ka yadda. To yanzu kun ga gashi nan mun shigo cikin email, sun saƙon mu ya shigo. So kun ga nan wanda ina so ko ya sa hankalinsa. Nan wadan ana so kai create lambobi guda shida wanda in ba su, in ka manta su, bayan da za ka je ka cire coins ɗinka. So ka tabbatar da wannan lambobin guda shida za ka sa, ka haddace ba ka haddace ba, ka rubuta su, ka je ka yi screenshot, ka ɓoye a cikin inda ka ɓoye abubuwanka. Kada ku manta, a can sama za ka sun baka wasu abubuwa. So wannan abubuwan ka bar shi a inda gan shi, sai ka zo ka danna confirm. Yau kada ku manta, wannan su ake kira private key. Za ka na goge su kan wani ya gani. In mutum ya gani zai iya kwashe ma komai naka. Ka yi copy. In kai copy, sai ka a can ƙasa ga sai ka zo ka tabbatar da ka danna copy, ka je ka yi pasting, ka ɓoye a wani waje, ka yi kuma screenshot ɗinsu. Idan baka screenshot ka je ka ɓoye ba, to wallahi in ya ɓace ka yi asarar kuɗinka. Sai dai ka buɗe sabuwar wallet. Wannan wallet kamar da kuka ga MetaMask. To alhamdulillah, mun gama. Gashi nan mun zai ƙarshe. So kun ga wannan shine da ake buɗe ta. Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, salamu alaikum. So na yi ƙoƙari in shiga cikin Satoshi, na shiga YouTube don nemo muku YouTube link da zan tura muku ku buɗe, ban samu ba. Bari in da kaina saboda ana jira na. So abin da zaka yi shine, farko idan ka shiga cikin sa, bayan ka riga ka yi register na shi Satoshi, so wannan shine application na Satoshi. Abin da zaka yi shine, na farko zaka zo ka shigo nan. Kun gani? Idan kana so ka yi adding, ka fara shi wannan airdrop din na OpenX, ba ma shi ba kuma wani ne ko da nan gaba ne. So farko zaka zo ka shiga nan wajen, gashi nan zaka rubuta project, sai ka danna. Wannan bidiyon ma zan kai shi YouTube saboda ko da wata rana nema ba sai na baka yana wala ba. So in ka ga nan wajen ko zai nuno maka nan, gashi nan wannan duk wanda muka yi ne. Wannan na test ne da suka ce is zero value da muka yi. Gasu nan su YY, su TCC da su TCB da kun gani TCB da YY da muka yi da kuma TCA. To wannan sun ce there is no any value. So me za ka yi farko yanzu ka shigo nan wajen? Kun ga ka danna project, so zai buɗe ma wannan shafin. Da ya buɗe ma shafin nan, sai ka zo nan sama. Kun gani nan sama, kun gan shi nan OpenX, kun gan shi, sai ka zo ka dangwala shi. Da ka dangwala shi, a nan gefe za ka ga ya nuna ma cewa participate, sai ka dangwala wajen. Kana dangwala wajen, shi kenan.
Kana dangwala ka gama fa kenan, ba wani wahala. Amma a YouTube an rasa wanda zai yi bidiyo ya sa. Dole wannan bidiyon ne zan je in sa shi akan YouTube ɗina. Ko da kana nema wata ran ba gan shi ba, kawai ka je ka rubuta. Zan aje muku yadda za ka fara mining ɗin wannan airdrop na Satoshi, OpenX da sauransu. Wannan fa shine shikenan. Sai bayan awanni 5 ko 6 ko 7 ka samu lokaci, nan wajen zai nuna ma cewa claim. Kun gani yayi dishi dishi, amma in ya tara mun coins za ga ya nuna mun yellow kamar yadda ku gani yayi yellow. Sai ka zo ka dangwala nan, za ga ya kwashe ma coins ɗin, ya kwashe ma ya aje masu. So wannan shine, in ba kwashe ba za ga nuna ma ja a nan. To kakka bari yanga nuna ma ja. Da kai awa 5, awa 6, awa 7 kawai, ko awa 2 ne ka samu lokaci ka shiga kawai, da ka gansu kawai ka kwashe su. Kun gani wannan hash power ɗin nan yana da amfani. Gashi nan kun ga nan wajen, in ka danna gashi nan da zaka nan ga ɗaukan initiate. Ka wannan ma na je na saba ma gama babu sun yawa. So yanzu bari in cancel ɗin wannan. In ka dama kana so ka ƙara wa wannan ɗanka gudu, so wannan katin ana ɗaukar shi a je a kai shi ina? Ana ɗaukar shi a je a kai shi cikin Telegram. Za a ga exchange card na Satoshi. So in kana so ka ba ka kai join ne, kawai ka danna join gashi nan. In ka danna nan wajen, sai ka tafi cikin wancan application ɗin na Telegram, za ga inda ake canjin kati na Satoshi, sai ka je ka ɗauko. In wani ya sa kati sai ka ɗauko kai ma sai ka sa. Amma za ka ɗauko kati, ka tabbata katin ka, ka duba ka ga katin ka wani suna yake da shi. Ka gane? Kun wannan katin ya sunan shi? Kun gani? Kun wannan katin gashi nan, me yake suna? Bitcard. So nan ka tabbatar da ka duba ka gani da kyau, sai ka je sai ka danna join kawai, ka je ka ɗauko. Sai ka je ka ɗauko katin, sai ka zo ka sa. Idan kuma kai kana so ka ba da naka ne, sai ka danna initiate ɗin nan. Kun gane? Sai ka zaɓa mutum nawa zaka ba. Zaka ba mutum biyu katin ka ne, ko mutum uku, ko mutum huɗu, ko biyar, ko shida. Eh, ko biyar ne, iya biyar ne. In mutum biyar zaka ba ko mutum biyu zaka ke so ka sai amfani da katin ka, sai ka danna 2 a misali, sai ka danna initiate. In ka danna initiate ka gani, sai ka close. So sai ka zo nan wanda sai ka danna wannan, ka danna copy ɗin nan. So ka danna copy, ka ga sai ka close, sai ka tafi cikin Telegram can, sai ka je ka tura musu da shi wannan abin da kai copy. So wanda yake, amma dole sai ka haɗa mai da sunan katin. Kun gane? Yawa, sai ka haɗa da sunan katin. Abin nan shine a taƙaice. Yawa. In kuma kai kake so ka ɗauko na wani, sai ka tabbatar kai ma sai ka ɗauko, sai ka danna join. Kun gane? To yana ɗaya daga cikin abin da ya samu ka tara Satoshi a baya, wannan canjin katin. In kai ne kai so ka ansa, na gaya muku, in kai ne kake so ka anshi wani, join za ka danna. Kuma kai ne kake so ka ba da naka, sai ka danna mene? Initiate. So duka na ni ba yi zan bayyana. So saboda ana jin rana. So wannan shine a taƙaice. In kuma kana so ka je ka zo ka ɗauki link ɗinka kai ma ka tura ma mutane, sai ka zo ka danna download. Gashi nan, sai ka copy link, sai ka tura mutanen ka. Kun gane? Sai mene kuma? Wannan dai shine a taƙaice. Akwai nan wajen kuma kasuwa ce ta kwasa-kwasai. Ga su nan, ga Bitcoin kun gani. Yanzu haka yana kan dala dubu, duk guda ɗaya yana kan dala 68,000. Dala dubu mene? 68,000 gashi nan, dala 68,000 a kuɗin Najeriya kusan miliyan nawa kenan, tashin hankali. Kusan miliyan 100 da wani abu kenan fa, duk guda ɗaya. Ya ma to dala 60,000 har da takwas. Eh, wannan kuma gashi nan dala 3,000 Ethereum ne. Ina shi wannan coin ɗin mu kuma Satoshi ko. Ga Satoshi ko yana 0.6 dala, 0.6 dala. Kun gan shi Satoshi ko gashi nan. So da sauran kwasa-kwasai ana ake duba kasuwa, ga wasu sun yi ja, wannan haka suna minus, wannan kuma da gansu suna kan plus suna tashi. Eh, so wannan kenan. In kuma ka gayyaci mutane ma a nan wajen akwai abin da za ka yi. Kuma kun ga wannan wani ya gayyace ku a ci, wani ya je ya buɗe da link ɗina, sai ka zo ka danna, suna ba da kyautar ku. Da suna ba da kyautar Bitcoin ne, sai ka danna nan wajen ka receiving. Kun gani? Sai ka danna kula, gashi nan ka yi receiving wanda ya je buɗe da link ɗinka. In ka danna nan ƙasa za a ga next, in akwai wani za a gan su. To wannan shine a taƙaice. Project ka kumanta project, sai ka zo nan sama gashi nan OpenX, sai ka danna shi ne. So wannan dai a taƙaice kenan abin da na gaya muku. Allah ya ba mu sa'a. Yawwa, sannan kuma wannan giveaway na manta ba muku bayanin wannan giveaway ɗin nan. Sai ka danna nan in kana so, in ka gayyaci mutane haka za ga a nan wajen. A ganin wajen gashi mutum 1,000, na samu 1,000 people da suka buɗe da link ɗina. So wannan giveaway ɗin botting ne suke Sai ka zo ka danna nan wajen P ɗin nan. In ka ga dama, ka ga, ku duba da kyau na wanda ne ya yi bai yi clear ba. In kun duba za ku ga nan 40, nan na sa 30, nan na sa 30. So a ciki duk wanda ya fito daga ciki dole zan dan samu na percentage. In ka ga dama kuma za ka iya zaɓen ƙwaya ɗaya, kamar misali sai in zaɓi wannan P ɗin, sai in sa 100 ɗin. Kun ga ai 40, 30, 30, in an haɗa dukansu ya zama 100. Ya zama mene? 100, 100, 100, 100. So ni kuma ba zan je in zaɓi da in ce a wannan kawai in sa 100 ba. In ya zo button ɗin bai fito akan P ba, kaga na yi asaran wannan button ɗina. Kun gane? To shi yasa ni kuma sai na yi wayau, sai na raba, na sa nan 40, nan 30, nan 30. Wataran kuma in canja wajen O, in sa 40 nan, in sa 30 nan, in sa 30. Kaga dai a cikin su duk wanda Allah ya sa ta ya fito sai na samu ko 0 point wani abu ne. Ai ya fi babu da in je in dogara in ce in sa 100 gaba ɗaya. To kullum kana in dai kana da ka duba nan kaga alamun akwai wasu abu mutane da suka buɗe da link ɗinka za su baka dan wani abu. Wannan shine ina muku bayani ne sai ina so zan sa bidiyon a YouTube wanda ba sai ka je kana tambaye wani ba. Yawwa, ba sai ka je kana ta tambaye wani yana ma wulakanci ba. Domin yanzu na ga wulaƙanta mutane ake. So mu ko ba masu muga ana wulaƙanta bayan Allah. Wannan shine. Wannan kuma a nan ne zaka ganin abin da kai mining. Wannan abin da ne mining kenan na shi OpenX. Gashi nan 33,000. So mutane da yawa sun daina yi, ni ban daina yi ba, sai na san menene Satoshi ko dawo. Wannan kuma Bitcoin ɗin abin da na tara ne da nake kusan su suna kana yin mining ma ana baka kyauta. So na ciccire na sassaida daga wancan lokacin kuma ban ƙara cirewa na saida ba. So nake sai yayi tsada tukuna sai yanzu in cire abuna. Eh, in cire shi. Wallahi. Wannan kuma hash power ɗina kenan, ga hash power na da na tara. Wannan kuma mutanen da na gayyata ne, na gayyaci mutum kusan 4,372 da na gayyata a Satoshi ko dawo tun farko tun da muke yi. So abin ba na wasa ba ne ba, sai ka yi da gaske ita wannan harka. Sai ka yi da mene? Da gaske. So wannan shine a taƙaice abubuwan da nake so da in bayyana muku. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu sa'a. Kuma kakka yadda ka ce za ka ringa biyo mutane. Yanzu akwai mutanen da suke yaudaran mutum su ce ka ba su link din, email ɗinka da login ɗinka su shiga su ma gyara a wani abu ko na sidara ko waye, daga nan sai ga an kwashe maka sidaranka. So ka san waye za ka je ka ba account ɗinka. Ba ma wani magana ba da account, duk wanda ya ce zai ma gyara a cikin account ɗinka ko maka ya ma rubutu ya turo ma kai, sai ka editing sai ka je ka sa. In kuma na gyara ne, ku yi video call ta WhatsApp, sai ka sa video call. In ka sa akwai inda zaka danna recording zai ringa ganin cikin waya kai kuma sai ka ringa taba shi kuma zai ringa cewa shiga nan, fita nan. Wannan shine a taƙaice. Jama'a mu dage. Wannan masana'antar tamu ta mining, tunda nake ban taba ganin wata masana'anta da ake samun kuɗi kamar ta wannan ba. Eh, so don haka jama'a sai kowa ya kula, kar a zauna a ringa wasa. Yawwa, ita wannan masana'antar yanayin dagewarka da yin mining ɗinka shine zai sa ka dage kamar ka samu kuɗi. Bari ma na sa fuska na don mutane su san waye ke magana. Ni ne nan nake magana, Haruna Cizo ne. So ka dage, ka ɓuke, ka yi mining, kar ka zauna ka ce za ka zo ka yaudara kanka. Yau ka danna mining, gobe ka ƙi dannawa. So kana ji kana gani baka danna ba kuma a zo a yi launching, a yi mainnet, ka duba ka coins ka bai da yawa, ka ga mu kuma mun zo mun cire da yawa. Yanzu wani in ya ga wannan coins ɗin nan abin da na tara zai ɗauka jiya na fara. Ba easy ba, baka san wahala da na sha ba kafin tara su. Kai baka san wahala da na sha ba. Yanzu ne za ka gan su kai ka ji an ce kaza, ko ka ji farashin shi a fara da kaza, ka ce kai ya aka yi na tara. Mining nake yi tukuru malam, kuma ina gayyatar mutane tukuru. Amma ni tun farko da na fara ba ina yi ba ne wajen in gayyaci mutane in samu wani abu. A'a, ni ina yi ne don in taimaki bayan Allah. Jama'a ku zo ga wani abu kaza kaza zan muku bayani. Kuma duk wanda ya bi abin da na faɗa yana cikin farin ciki yanzu. Kun dai gani a ICE, kafin Pi Network ya zo, kafin Sidra ya zo, kafin waye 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 waye, mining da yawa da muke yi. So duk mai buƙatar mining, mai buƙatar ya ringa samun abubuwa na, ka je cikin Telegram ka rubuta Cizo, za a ga page ɗina. Ka je ka yi following ɗina akan Telegram dan ka ringa samun update. Yawa, ko kuma kan Facebook ɗina Cizo Wan Germany, amma ka tabbatar da page ɗina ne. In ka je ka bi na wani aka cuce ka, kakka ce ni ne fa. Yawa, domin akwai mutane yan yaudara. To ni yanzu haka zan bar ku haka. Na gode da irin ƙauna da kuke nuna mun ana jira na yanzu haka. Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya cika mana burinmu.
Jama'a assalamu alaikum. So idan kana ina masu mining din Eagle Network. So idan ka san kana mining din Eagle Network, wannan bidiyon naka ne. So zan nuna muku yadda za ku je ku yi withdraw. So farko ka je cikin Play Store, ka je ka yi download din wannan Crypto Karat ɗin nan. Kun ganta wannan, gata nan. Ka je ka rubuta wannan sunan Crypto Karat. So bayan ka yi download din shi a Play Store, so za su baka Passphrase da komai da komai, sai kai screenshot, kai copy, ka je ka ɓoye shi. Ba sai na gaya muku ba da yana kun san da ake zuwa na ɓoyewa. Idan ka kuskura ya ɓace, to kuɗin ka ya ɓace. Ka je ka ɓoye shi inda ko da waya ka ta faɗi, in ka ɗauko wannan application ɗin, komai naka zai dawo. To ka danna. Idan ka danna, so me za ka yi? Baran kuma bayan da kowa zai gane. So idan ka shigo zai nuna ma haka ba, gashi nan. So wannan za ka zo, gashi nan Inu ɗin nan, shi za ka zo ka danna, za ka ɗauki wallet address, ka zo ka danna shi haka. So idan ya in ka in ya danna, sai ka zo ka danna receiving. Kun gani, receiving, gashi receiving. Sai ka receiving, za ka ɗauki wallet address ne, sai ka ƙara danna mene? Receiving again. So kaga ya ma copy ba. So sai ka tafi ina? Sai ka tafi cikin Eagle Network ɗinka. So network gashi nan, wannan shine Eagle Network, kun gan shi nan wannan. Wannan shine Eagle Network. Bari matso da shi da kyau, kun gan shi? Mun daɗe muna yin shi, mun kai shekara wannan muna yi. So sai ka danna shi. Idan ka danna shi zai buɗe ma. Kun ga abin da na zo ne mining nan, kuna gani? Sai ka zo ka danna, sai ka danna redo ɗin nan. In ka danna shi, kaga ya buɗe ko? So idan ya buɗe, sai ka zo ka danna gashi nan. Phase 2 ɗin nan zaka danna, ba phase 1 ba. Gashi wannan zaka danna phase 2. So idan ka danna shi haka, kaga ya buɗo ma nan wannan ba. So me zaka yanzu ana? Sai ka zo ka danna redo ɗin nan now, zai nuna ma bidiyo. To wannan bidiyon talla ne, sai ka dan jira ya gama wannan tallan. Bayan sun gama wannan tallan na bidiyon nan, sai kai cancel din shi, ka danna nan wadan, zai ma cancel. So me zaka yanzu a nan wadan? Daman mun, kada ku manta, mun kwafo mene? Mun kwafo wallet address din da za mu zo mu sa, wanda za mu tura. So kun ga gashi nan available token ɗin nan, kun gani? Gashi nan, wannan shine wanda suka bani 5%. Gashi nan 5% suka babba mu, gashi nan wannan. So ni ga abin da na samu nan. So sai ka zo ka sawa, sai ka paste din shi wallet address din da muka yi kwafo. Na mana riga na kwafo shi, copy and paste, gashi nan na kwafo. Sai ka address da muka kwafo, sai ka zo ka danna, gashi nan, ka zo ka danna redo ɗin nan. Nan za ka danna, ka gani? Kuna gani? Sai ka danna shi. So gashi nan, nan da kwana mu gani.
So ranar Thursday, duk ranar Alhamis ne suke tura wa mutane. Idan ka sa, sai ka jira zuwa wata Alhamis mai zuwa. Yau Alhamis, duk ranar Alhamis a sati suke tura mutane. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Kun ga irin abin da ake gaya muku, idan an kawo mining an ce a zo a yi, kar ka zauna kana taurin kai, ka je ka buɗe, ka je ka yi. Wawa kana da waya, in dai waya ka ba za ta dinga neman ma kuɗi ba, to me amfani ta? Ka je ka sai mai cocila, rakani kashi, rakani bayi. Wallahi kana da babba waya a hannu ba ta kawo ma ₦10,000 ko 100,000.
Kada ka wani damu don an yi banning account ɗinka na Telegram. Domin a yau zan nuna maka hanyoyi biyu da zaka tura Telegram saƙon da zai sa su buɗe maka account. Da yardar Allah. Da farko ka shiga cikin Google, sai ka rubuta Telegram support, sai ka shiga na farkon nan. Zai buɗo maka wannan shafin. A nan za ka tanadi abubuwa guda uku. Na farko, saƙon da za ka tura wanda za ka yi bayanin matsalarka, email ko ma wani iri ne, sai nambar wayar da aka yi banning. A wannan ɗan box ɗin za ka rubuta musu wannan bayanin. Ka yi comment da "ina buƙata" domin na tura maka saƙon ta DM ɗinka yadda kawai copying za ka yi. So a nan za ka sa sunanka, daga ƙasa kuma lambar wayar da aka yi banning ko kuma username ɗinka na Telegram. Nan sai ka saka email, a ɗayan ɓangaren kuma ka kuma saka wannan lambar. Idan har ya ɗauki wasu awanni kamar 6 zuwa 12 ba tare da sun maka message ba, kawai ka je Play Store ka yi searching Telegram. Ka yi clicking kan Telegram ɗin, za ka ga wani waje da aka rubuta app support, sai ka danna, sannan ka danna kan email ɗin nan. A nan wajen subject sai ka rubuta wannan rubutun. Ɗayan wajen kuma sai ka sauke wannan rubutun. Nan ka saka suna da lambar waya kamar wancan process ɗin. Kawai sai ka yi sending. Za su yi maka message, daga nan sai ka buɗe account ɗinka. Zai kyautu mu yi sharing domin mutane su amfana.